Mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu ya buɗe taron jami'an gwamnatin jihohin Katsina, Kano da Zamfara game da shata iyakokin jihohin da ke makwabtaka da juna. Mataimakin gwamnan ya sanar da cewa taron na da nufin tattauna irin ci gaban da aka samu game da shata iyakokin jihohin, inda ya ce iyakokin jihar Kano da Katsina na cikin iyakokin mafi zaman lafiya a Najeriya.
I'm glad to observe from my chairmanship of the State Boundary Committee and the series of official and unofficial contacts with stakeholders at state and national levels that the Katsina-Kano boundary is one of the most peaceful interstate boundaries in the country and has never recorded any dispute. This is not unconnected with the cordial relationship that exists between the two sister states since the colonial era. The success recorded during the field tracing exercise also affirmed the peaceful coexistence among the border communities of the two states with 99.9% consensus.
Daga ƙarshe, mataimakin gwamnan ya nuna godiya ga hukumar shata iyakokin ta ƙasa game da shawo kan duk wata matsala da ka iya tasowa nan gaba ta fuskar iyakokin. Da yake jawabin, Darakta Janar na hukumar shata iyakoki na ƙasa, Surveyor Adamu Adaji, ya ce hukumar ta yi nasarar shata iyakokin da ake ganin suna da matsala a wasu jihohi, wasu kuma ana bakin ƙoƙari na shawo kansu.
It will not only cement the good relationship, it will promote development of each side of the boundary by the various states. Because it is said that good fences make good neighbors. So once the boundaries are properly marked, it will in no doubt make the neighbors to be more integrated and appreciate the limits of their administrative jurisdiction.
Haka kuma ya gode ma gwamnatocin jihohin da sarakunan gargajiya game da goyon bayan da suka ba hukumar ta shata iyakokin. Taron ya samu halartar kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya, Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, da kwamishinan ƙasa da safiyo, Surveyor Usman Nadada, da babban daraktan ma'aikatar da wasu daga cikin masu riƙe da sarautun gargajiya na jihar Katsina.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.